Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ya shiga girgiza kansa yana sauke numfashi, cikin haka ya buɗe wani littafi mai ɗauke da addu'o'i. Ya fara karantawa a nutse. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗauka. "Hello, na'am Nabila." "E, da sauƙi sosai, me kika ji?" "No, ba komai. Ba komai Allah, okay, to sai na shigo." Kit ya katse kiran, ya ajiye wayar a gefe. Sai da ya kammala karanta addu'o'in tukun sannan ya miƙe ya koma wajen kayansa. Ɗan akwatin da ya saka zanen fuskar Dalal da ribbon ɗinta ya ɗauko yana dubawa. Ajiyar zuciya ya sauke ya maida su gefe ya ajiye domin so yake ya ƙona su tunda ba su da sauran wani amfani. Ya koma ya kwanta kansa na kallon sama yana tuno da silar shaƙuwarsu da Dr. Nabila a asibiti lokacin da aka kwantar da shi. Dr. Nabila ta leƙa ɗakin da Hafizullah ke kwance. Lokacin Habibullah tafiyarsa gida kenan. Ɗan juyar da fuskar sai suka haɗa idanu ya mayar da kansa gefe. A hankali ya ce mata, "Yes." Hafizullah from the epiglottis. Barka da asuba, barkanmu. Yauwa, yau za ka yi exercise, muna so mu gano ko nauyin ƙirjin yana nan ko babu Tom. Eh, taso da kanka, kar ka dafa komi, okay. Sannan a hankali ya sauko daga gadon bai riƙe komai ba har ya tako inda take. Yauwa, alhamdulillah. A haka suka jera suna tafiya har ƙofar asibitin da ke waje zuwa zagayen faffaɗar harabar. Dr. Nabila na ƙirga takun da ya yauwa to zauna ka huta. Thank you, doctor. Ya nemi waje ya zauna a kan kujera yana haki. Most welcome. Zama ta daga can gefensa tana duba agogon hannunta kafin ta sake mayar da kallonta kansa. Sai yamutsa fuska yake yana jan ƙasan leɓɓansa. Hafizullah, na'am dakta. So nake ka gaya min damuwarka kafin ka bar asibitin nan. Ba ni da wata damuwa ni. Kai kuwa kake da damuwa. Ga shi nan tana ta cin ka. Ya murmushi kawai yana girgiza kansa. Ka san masu halaye irin naku, naci ake musu. Idan kuna ƙaunar abu ba kwa daina yayinsa. Idan kun tsani abu kuma har gaban abada ya fita a ranku. Hafizullah, kana da muskilanci. Na biyu, kana da zurfin ciki. Na uku, kana riƙe damuwar waninka a ranka. Na huɗu, kakan yi ƙoƙari ka bar wa waninka abin da kake ƙauna. Baƙin cikin waninka naka ne, haka farin cikinsa naka ne. Za ka iya dakushe haskakawarka saboda waninka ya samu ya haskaka. Ka san me yasa nake sanar da kai haka? Hafizullah da mamaki ya cika shi ya girgiza kai alamun a'a. Yana mai zuba mata kallo cikin idanuwansa masu matuƙar girma da ƙima. Dr. Nabila ta yi murmushi tana ɗan hararsa. Kana ƙaunar Dalal, amma ka kasa faɗa mata. Shi kuma ɗan uwanka yana mata soyayya irin ta ‘yan uwa. Yana tsakankanin tantancewar so ko shaƙuwa ce. Shi irin mutanen nan ne da ba sa barin abu a zuciyarsu. Kawai idan suna son mutum ba sa ɓoyewa, haka ma idan suna yi da kai kowa sai ya sani. Ko kai da Habibullah abu ɗaya ne amma mabambanta. Nan ma Habibullah ya shiru yana kallon gate. Cikin zuciyarsa kawai kalamanta ne suka shiga masa yawo. Baka ce komai ba, ta dawo da shi duniyar tunanin da ya tafi. Na gode da na maka me, da surutun da nake ta yi. Look, kowa ya san ni akan aikina ba na wasa da lafiyar marasa lafiya, musamman wanda suke ƙarƙashin kulawata. Hafizullah, kowa yana burin ya mallaki abin da yake ƙauna. Me yasa kake ƙoƙarin cutar da kanka? Wace iriyar rayuwa ce wannan? Bayan shi kansa ɗan uwan naka na lura ba shi da masaniya kan halin da kake ciki. Shin ka masa adalci kenan? Shi yana can yana ci gaba da walwalarsa, kai kuma kana nan kana riƙe da shi a zuciya? Ni ban riƙe shi ba. Ya faɗa da sauri da alama bai ma san magana ta fito ba. Dr. Nabila ta yi murmushi kawai tana girgiza kanta. Ka riƙe shi mana, tunda har gaban abadan da abin za ka dinga kallonsa. Sai ka ce wani fim? A ina ake haka? Ni ban ce ku samu saɓani da ɗan uwanka ba, amma dai at least ka sanar da ita zuciyarka. Za ka ji sauƙi. Wani abin zai ragu. Har ya buɗe baki zai yi magana Habibullah da Dalal suka shigo cikin asibitin da motar Habibullah. Dalal ɗin na gaba, shi kuma Habibullah shine mai tuƙawa. A'a, ya na gan ku a waje? Dakta, lafiya?
Habibullah ya tambaye ta a kiɗime yana kallon tagun nasa. Alhamdulillah, lafiya ce ma ta fara samuwa, shine muke exercise saboda nauyin ƙirjinsa. Oh, okay, alhamdulillah ya Allah. Muna godiya sosai bros, ya jikin? Da sauƙi bros, barkanmu. Dakta, barka da safiya, barka, ya jikin? Dalal ta tambaye shi tana gyara zaman mayafinta. Alhamdulillah. To bara mu wuce wajen aiki, sai na dawo. Allah ya ƙara sauƙi, amin. Mota suka shige, Habibullah ya ja da ribas suka fice da gudu. Hafizullah ya sauke zuciya yana wasa da ‘'yan yatsunsa masu ɗauke da farata farare tas. Tashi ka sake zagaye sau ɗaya sai mu koma ciki, ta ce da shi a hankali tana sauke zuciya ita ma. Domin tausayi yake bata sosai. Zagayen ya shiga yi a hankali tana biye da shi a gefe. Hannunta riƙe da ƙwai ɗaya da tataccen ruwan lemon ɓawo a rufaffen mazubi. Sai magana take yi masa, Hafizullah ya ƙi cewa uffam. Da ya gaji ma sai ya tsiri cewa kansa ciwo yake da jiri. A dole ta ƙyale shi suka koma ɗaki, ya cinye dafaffen ƙwan guda ɗaya da ruwan lemon. Ya rufe idanu har barci ya ɗauke shi. Haka Dakta Nabila ta ci gaba da bin Hafizullah da naci da magiya, sai da ta cusa shaƙuwa a tsakaninsu. Hafizullah ya sake da ita, Habibullah shi kansa ya yi mamakin shaƙuwar tasu. Ya kuma jinjina wa Dr. Nabila da ƙwazon aiki. Kusan kullum sai ya tsokane ta. Wani ta yaya aka yi ma kika shaƙu da ɗan uwana har haka ne? Gaya min sirrin, saboda akwai masoyansa da yawa baya ba su fuska. Duk sanda Habibullah ya tambaye ta da haka, takan yi dariya ta girgiza kai. Ka ji ka da wani zance, wannan sirri ne tsakanin likita da mara lafiyanta. Shi dai Hafizullah dariya kawai yake yi duk sanda suka fara. Dr. Nabila tana da saurin sabo da kyakkyawar mu'amala. Shi yasa kowa kan yaba mata ƙwarai matuƙa. Shi kansa Habibullah ɗin sun yi sabo da shi sosai da sauran ahalin gidan Attorney baki ɗaya. Duk sanda suka kawo wa Hafizullah ziyara, da ita ake zama a yi hira. To a haka ta samar da kyakkyawar shaƙuwa da fahimta tsakaninta da Hafizullah. Ranar wata Asabar da asuba, bayan Hafizullah ya tafi gida ya dawo kamar ko da yaushe. Dr. Nabila na zaune a kujerar da ke fuskantar gadon da yake kwance. Sun gama maganar wani fim kenan ta ce da shi, Hafiz. Na'am dakta. Don Allah ka gaya min haƙiƙanin gaskiya a al'amarin nan naka da Dalal, kaji. Ni ma kuma duk abin da kake da tambaya a kaina ka fito ka gaya min please. Shi ne zaman taron. Ta faɗa tana sake zuba masa idanunta masu ɗauke da gashin ido zara-zara. To daina kallo na, ya ƙarasa faɗa yana murmushi. Ba zan daina ba, ai ka san ina son mai kyau a rayuwata. Ni ban da ɓoye-ɓoye, falle ɗaya ce. Ta harare shi. Ya sauke zuciya yana jan ƙasan leɓɓansa. Ya ƙara jawur da shi sai sheƙi yake. Cike da nutsuwa ya ce, zan gaya miki idan har kin yi alƙawarin za ki yi min ko menene na buƙata daga gare ki. Na amince idan har hakan bai saɓa wa addini ba. Ina ƙaunar Dalal. Tun ranar da na fara ganin ta a ƙoramar Spain, ita ce wadda ta ceto ni a can ta hanyar mouth to mouth. Bai ƙarasa ba Dr. Nabila ta sa dariya, kiss of life. Ka ji ƙauna Alhaji, ka ce mun dai sha stole your first kiss and maybe you stole hers. Wannan sun ba ita ta haddasa komi. Dariya sosai take, wadda har sai da Hafizullah ya dara shi ma. Sorry, I'm very sorry Hafizullah. Ai Alhub Hayat, love is life, ci gaba ina jin ka. Nan Hafizullah ya shiga gaya mata komai, ya ƙarƙare da sau ɗaya jal na kurɓi ruwan giyar nan saboda damuwar da ke danƙare cikin zuciyata. Dakta, shekaru 28 ne ba tare da masaniyar inda mahaifiyata take ba. Tana raye ko ba ta raye? Ga nema na da malama take da ƙyar da tsoron Allah dakta. A haka na samu na ci galaba a kanta, Allah ya tsarkake min zuciyata. Ƙwazazzabar nema da take ne Ƙwazazzabar nema na da take ne tana aiko min da saƙonni wanda za su tarwatsa rayuwar karatuna. Ba ni da abokai domin duk kin san dai halayyar wasu 'yan Spain ɗin. Tarbiyya ta yi ƙaranci. Babu wanda zan zauna ina gaya wa zuciyata domin ɗan uwana wanda aka haife mu tare, twins ɗina, shi ma ya ɓoye min inda mahaifiyarmu take da kuma halin da take ciki. Mahaifina ma da sauran 'yan uwana har ƙanwar mahaifina ma da nake gidanta. Kowa ma ya ɓoye min komai. Wai su sun yi haka ne don gudun kada ciwo na ya tashi. Ni kuma tun ina ƙanƙani Da abin na tashi a raina. Haka zan ta kuka ni ɗaya, zuciyata har ta zama mai rauni. Kwatsam, ranar da na faɗa ƙoramar a sanadiyyar kurɓar giyar da na yi ban taɓa sha ba. Ban saba ba, ashe haka take da ƙarfi, kuma masu irin ciwo na ba sa shan ta. Haka ma sauran shaye-shaye, wannan abun ne ya haifar min da zazzafar damuwa. Dakta ya zamto na shiga watan gaririya. Na je na samu wani mai shago na sayo giyar, ina tafe a bakin ƙorama ni dai ina kurɓa, kawai na fara jin garin yana min zagaye. Jiri ya kwashe ni, ban ƙara sanin inda kaina yake ba, ashe ta zo wucewa ta gano ni. Shi ne ta bani taimakon nan. Dr. Nabila ta shiru tana jujjuya kai, hankacif ɗin da ke hannunta ta sa ta goge hawayen da ke zuba a idanunta. Tabbas Hafizullah gwarzon namiji ne mai adana damuwa a zuciyarsa, ya kuma iya riƙe kansa wajen ganin ya kame. Ya aka yi ka gane ta? Duba da halin da ka tsinci kanka ciki na ɗaukewar numfashi. Ya yi murmushi yana goge leɓɓansa. Take hoton yanayin da suka kasance shi da Dalal ya shiga masa yawo a kai. Ka yi magana Hafizullah, ina jin ka. Bayan na farfaɗo bata ma sani ba. Tana ta ƙoƙarin daddanna ƙirjina da hura iskar bakinta a tawa. Na yi ƙoƙarin buɗe idanuna a hankali saboda na tsinci kaina cikin wani irin shauƙi da nishaɗi da ban taɓa sani ba. Kamar mafarki, na ji abu mai laushi da santsi mai ɗauke da ƙamshin green tea a saman bakina da cikinsa. Ashe leɓɓan Dalal ne bisa nawa take bani agaji. Sai a karo na biyu bayan ta ɗago tana danna ƙirjina sai na yi tari na saki numfashi dogo. A lokacin ta miƙe ta bar wajen, amma na ga gashinta da beauty mark a gefen fuskarta. Tana ƙamshi sosai har a lokacin. Gashin kanta ya barbaza a fuskarta, ribon ɗinta ya faɗo. Sai na ga ma'aikatan lafiyar da ke wajen sun iso suna mata tambayoyi. Ta ba su amsar matafiya ce ita, tana kan hanya ne kar ta rasa jirgi, shi kenan ta tafi. Bata ko waiwayo ni ba. Ta barka da ribon ɗinta da gefen fuskarta da gashinta da ƙamshin jikinta da na leɓɓanta masu green tea lipstick ko? Ya kaɗa kai alamun i, Dr. Nabila ta yi murmushi, ya aka yi ka gano ta a karo na biyu? Wajen wani therapist ɗina Dr. Fabio, ashe 'yar asibitin su ce. Oh, sorry, a wajen ma'aikatan lafiyar da suka tafi da ni na tambaye su. Bayan na farfaɗo, su suke shaida min ai likita ce, amma bata faɗi asibitin ba. Sai kuma na sami information ɗinta da hotonta wajen therapist ɗina. Ashe senior ɗinta ne, to dama kwana 2 ina ta damuwar mahaifiyata. Ciwo na ta ci na, ga kuma son sanin wani garin. A wane garin Dalal ɗin take, tunda an ce min Najeriya ta taho. So kamar yadda na gaya miki, na samu aunty ɗina na gaya mata komai kan ina son sanin mahaifiyata, ko a wane hali take. Nan dai aka yi cuku-cukun visa da cousin sisters ɗina ne suka ɗau lokaci. Ɗanta ɗaya ta riga ɗaya fitowa daga baya aka dai ta ɗaya ta riga fitowa daga baya aka ɗau wasu watanni 3 da kwanaki. Kafin muka na dawo Najeriya, ashe alhamdulillah mahaifiyarmu ta warke, dama temporary meal ta samu lokacin haihuwarmu, wai sakamakon jijjigar da ta yi wajen sau uku lokacin haihuwarmu. Dama kafin ma mu dawo na shirya da Habibullah da kowa na family ɗinmu. Muna dawowa ashe mamma ta samu lafiya. Habibullah na ce min akwai labari mai daɗi. Mama haka dai ita ma ta ce ba za a ji a bakinta ba. Amma labari ne mai daɗi. So muna zuwa Abuja na haɗu da Dalal a airport. Na mata magana ta nuna ma bata san ni ba. Again Destiny ya sake haɗa mu ni da ita gidan da muka je, sai ga su ita da aunty ɗinta. A nan na tsayar da ita nake mata godiyar ceto na da ta yi, still bata nuna ta san ni ba ma. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa mamma lafiya. So a lokacin me yasa baka gaya mata zuciyarka ba? Wai lokaci na bata. Ai gashi nan kaga lokaci, wani irin lokaci? Lokacin me? Dakta, ai baki sani ba. Ashe wanda Habibullah ke gaya min a waya kan yana son ta Dalal ɗin ce. Har ranar da za mu je Abuja from Lagos ya min message kan ya gaya mata yana son ta. Again bayan na dawo Kano mun je Katsina wajen mamma. Ni da hannuna na taya Habibullah tura mata sweet message on WhatsApp. Wai ashe Dalal ce. Kuma kwatsam ranar da muka je ɗauko ta a airport ni ban san ita ba ce. Kawai sai ga ta mun ɗauko ta a matsayin budurwarsa. Kuma ‘ya ga matar babanmu. Lokacin na zama cikin severe pains, ni ya sa na tuƙa motar har gida. Kin san Allah, rabi dishi-dishi na dinga gani, zuciyata kamar za ta faso ƙirjina ta fito.
Kuma ya sake haɗa mu waje ɗaya kan mu gaisa. Gaskiya Hafizullah kana da ƙoƙari kan bala'in can. Shi kenan haka ake ta tafiya yanzu? Ba wanda ya san kun san juna a baya? Ba wanda ya sani. Ban sani ba ko ta faɗa wa wani. Ni dai ba wanda ya sani. Mata san da zancen Dalal har ta so gano ni ma. Na ce ba wannan ba ce, sai Papa da aka yi min tambayoyi a gabansa shi ya sani amma bai san mun haɗu a nan ba da sauransu. Yana can ƙasar Luxembourg. A gaishe ka Hafizullah, gaskiya na sara maka. Haka dai Hafizullah ya ƙarasa sanarwar Dr. Nabila komai. Ta jinjina zancen ƙwarai kuma ta girgiza. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Sai ya mu.